Ba za mu haƙura ba, domin mu ai ba dan kanmu muke ba, muna yi domin al'ummar jihar Kano ne. Mu suka ba amana kuma mu suka zaɓa. Saboda haka ba za mu fasa ba, wannan ƙara sai mun dangana da kotun Allah ya isa. Sannan wannan abu da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, mun yi mamakin sa ƙwarai da gaske. Domin ayyana cewar wai mai girma gwamna ba ma ɗan takara ba ne, wannan wani sabon abu ne daban. Saboda haka shi ma technicality ne da aka yi amfani da shi domin a daɗe mana ƙwace. Ba za mu yadda ba.
Waɗannan kalamai naka na cewa technicalities ne, kamar akwai abun da kake zargi ne an aikata a wannan shari'a?
Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, a State PRO na NNPP a jihar Kano.
Malam Musa Nuhu Yankaba, sai gashi kotu ta yanke hukunci wacce ta tabbatar da hukuncin da kotun tribunal ta yi a jihar Kano. Ya kuka ji da wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara?
To, da farko dai abin da zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati haza. Ya Ubangiji, muna roƙonka kai muna musanya da abin da ya fi zama alkhairi. Ina jajanta al'ummar jihar Kano da mu kanmu 'yan jam'iyyar NNPP da wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Shi ma wannan hukunci rashin adalci ne. Mutanen Kano, zaluntar mu ake so a yi ta kowane hali. Amma in ba haka ba, ya za a yi kotun ɗaukaka ƙara ta mana wannan hukunci? To Allah mun karɓa, kuma Allah mun tuba, kuma mun gode. Ya Ubangiji Allah, ka faranta mana a kotun koli da za mu je. Al'ummar jihar Kano, a duƙufa da addu'a. Wani lokacin tashin farko, farin ciki na farko, lokacin sai ya zama abin da na sani a ƙarshe. Muna fatan wannan baƙin ciki da ya same mu haka so biyu, Allah Ubangiji sa a kotun koli kuma ya zama alkhairi. Muna da ƙwarin gwiwa saboda muna da hujjojinmu, kuma in Allah yadda za mu ci gaba da pursuing ɗin wannan shari'a har zuwa kotun koli.
Wannan shari'a ba za ku haƙura wannan mataki na kotun ɗaukaka ƙara ba, ganin cewa ita ma ta bi sahun abin da kotun tribunal ta yi, har ma da ƙarin cewa shi Abba Kabir Yusuf bai kasance ɗan takara ba a wannan zaɓe da aka yi a jihar Kano?
A'a, ba za mu haƙura ba, domin mu ai ba dan kanmu muke ba, muna yi domin al'ummar jihar Kano ne. Mu suka ba amana kuma mu suka zaɓa. Saboda haka ba za mu fasa ba, wannan ƙara sai mun dangana da kotun Allah ya isa. Idan muka je hukuncin da ta yi Supreme Court, kotun Allah ya isa, shikenan, tunda mun ga babu inda za a je sai mu haƙura. Ai a shari'a ma ba a yadda ka zauna a zalunce ka kuma ka bari ba. Shi yasa muke ta bibiya, mun yi koyi ne da abin da addinin mu ya ce. Sannan wannan abu da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, mun yi mamakin sa ƙwarai da gaske. Domin ayyana cewar wai mai girma gwamna ba ma ɗan takara ba ne, wannan wani sabon abu ne daban. Saboda haka shi ma technicality ne da aka yi amfani da shi domin a daɗe mana ƙwace. Ba za mu yadda ba, kuma sai mun ɗaukaka ƙara, wanda kuma muna zaton Allah yadda ita kotun a Supreme Court, kotun Allah ya san sha Allah za ta yi mana adalci a can.
Waɗannan kalamai naka na cewa technicalities ne, kamar akwai abun da kake zargi ne an aikata a wannan shari'a?
Ni abin da nake zargi shine, na san Injiniya Abba Kabir ya karɓi katin jam'iyya a kan lokaci, domin da ni aka je mazaɓarsa a Gwale, ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓarsa aka ba shi kati. Da ni aka yi wannan. Saboda haka kuma a dawo a ce wai shi baya cikin rijistar jam'iyya, to kaga wani abu ne na daban. Ni da ni aka je aka ba shi kati a unguwarsu a Gwale, a ƙaramar hukumar Gwale. So kaga ya cancanta, ya cika ɗan takara cikakke, wanda na tabbatar idan aka koma rijista ta unguwa ta mazaɓa za a samu sunansa. So shi sa na gaya maka an yi amfani da wata dama ne ta siyasa ko ta hikima. Kurin mutum bai ci zaɓe ba, an kwatan masa zaɓe, ana nema a kwatan masa zaɓe a bashi. Don ta yaya za a yi mai girma gwamna a ce ba ɗan jam'iyya ba ne, bayan daga mazaɓa ma ya je ya shiga? A ranar da muka bawa mai girma gwamna katinsa na jam'iyya, a ranar mataimakin gwamna shi ma ya wuce ya tafi Gwarzo ya karɓi nasa. The same date. Kuma kowa aka duba sunan rijistarsa a mazaɓarsa za a gani. So wannan dalili na da yasa na faɗa haka kenan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.